Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da sake kasancewa da mu a tashar mai albarka a Hausa Chemist TV, magani a gonar yaro. A yau akwai tambaya ta faɗo mana. Tambayar shi ne take cewa ni ce yaro na ya rasu bayan sati 2 da suna. Wato yaron ta ya rasu bayan sati 2 da suna. To abin da take tambaya shine, shin menene ya kawo mutuwar wannan yaron nata? Bayan kuma ita bata bar shi da wani cuta ba, wato bata san yaron yana cuta ba. Shin menene ya kawo mutuwar wannan yaro? Amsa na wannan tambaya nata shine za mu bayani akan me ke kawo mutuwar jarirai a ta gaggawa, wato me zai sa jariri ya rasu lokaci kankani. A bibiye mu domin jin yaya za a yi a ceto jarirai daga mutuwa ta gaggawa a Hausa Chemist TV. Wato yaro ne ɗan shekara tun daga wata 1 zuwa shekara 2. So waɗanne abubuwa ne suke kawo musu, wato a ce lokaci ɗaya yaro ɗan ƙarami ya rasu? To abubuwan da suke kawo mutuwar yara jarirai, wato lokaci kankani a ce yaro jariri ɗan ƙarami ya rasu, akwai abubuwa dama. To yanzu a takamaimai wani abu ne fi kawo mutuwar jarirai lokacin kankani? So abubuwan da suka fi kawo mutuwar jarirai, abubuwan da suke kawo mutuwar jarirai suna da yawa. To ya zamu yi don mu gane wannan? Wani abu ne na hikima da fahimta ta yadda zaka gano yaya zaka bi domin ka doki abokin karawa, wato ya zamu bi domin mu gano menene ke haddasa da mutuwa kuma mu yi nasara kansa. To abubuwan da ke kawo waɗannan abubuwa suna dama, to wanda sai an daure, sai mutum ya cije domin ya fahimci ya zai yi da kuma abubuwan, amma suna da sauƙi. To menene wannan abu da ke kawo mutuwa na yara? To na farko wani kan wani ce, shin mantuwa ne? To ai tambaya ce wannan. Wato mahaifiyar ta manta da yaron ta bashi? A'a, mahaifiya ba za ta manta da yaron ta ba. To fa shin matsalan daga yaron ne? Yaron ne yake da wani abu ko rashin lafiya? Eh, zai iya kasancewa. Wato kenan mewa zai kasance yaron yana da cuta. Eh, a duba wannan fanni ma shi ma. To mewa ko rashin kula ne? Ita mahaifiyar ta tafi tana wani abu, mewa saboda tana TikTok ko tana ta wani Facebook ko kuma WhatsApp ko wani abu. A'a, zai kasance ba ma fa wannan bane ba, kai yaron ne yake da wasa, ta bar shi sai wani abu, ita kuma bata fahimta ba. Eh, zai iya kasancewa. To menene yake ka haddasa wannan mutuwa na yara ta gaggawa? Abubuwan da ke haddasa mutuwa ta gaggawa ga yara, babban abin da ya fi kawo shine kwantar da yaro. Wato idan muka duba wannan wuri, za mu ga hanyar iska ne da ke ga cikin huhu na yara. A daidai lokacin da aka bar yaro ya kife a cikin cikin sai kwanta, to wannan yakan sa harshen sa sai ya tone gaba ɗaya, sai ya daskare, sai ya danne hanyar da iska take shiga, da kuma ɓangare na kasan harshen wanda ke kula da shiga ko fitan abinci cikin ciki. Idan wannan ya kasance aka danne hanyar iska wanda ke kai iska cikin huhu, to yaron ba zai iya numfashi ba. Wato shi kuma yaro ne bai san me zai yi ba, to wannan sai haddasa yaron sai ya sandare, sai ya rasu a cikin kan lokaci. To yanzu me wace irin kwanciya kamata na yi wa yaron nawa? Wani irin wannan kwanciya shi ke haddasa yawan mutuwar yara. Kai ki kwantar da yaron ki a irin wannan yanayi. To idan na kwantar da shi haka fa, haka ma bai yi ba. Kai ki kwantar da shi haka, saboda in kin kwantar da shi haka, kafin ki dawo zai iya juyawa, ko kuma misali kan nasa ya ƙara juya shi ya rufe hancinsa da bakinsa, wanda ya haddasa mutuwansa. To idan na bar shi haka ba, to kin ga shi ma bai da ba, ya ɗago yana cewa ki canza masa kwanciya. Bai kamata a bar yaron haka ba. Ya dace yaron a kwantar da shi ta wani yanayi daban. Wani irin yanayi ne kamata a ce an kwantar da yaron? Na kwantar da shi a gefensa? A'a, shi ba babban mutum bane ba. Kar ki kwantar da shi ta gefensa, domin kwantar da yaron ta gefensa zai haddasa yaron ya juya sai ya kife, wanda zai sa da ƙarshe kuma ya iya rasa ransa. Idan kin kwantar da shi a haka, wannan yayi, kin ga shi ma yana jin daɗi, yana shakan iska, sannan kuma wannan ba zai haddasa kafin ya juya ko me zaki je kin dawo, matuƙar yaron ba wasa gare shi da yawa ba. To irin wannan kwanciya kamata a riƙa alawa jarirai wanda suke da shekara 1 watanni da kuma zuwa shekara 2, saboda rage yawan mutuwan yara da ake samu ba gaira ba dalili. Kamar irin wannan, wata kuma mai dabara sai ta ɗora wasu abubuwa a gefen yaron dan ta tokare shi ta yadda ko da juyo ba zai iya juya ba, ko kuma ya kife ta cikin sa. Kamar na gaba wannan, sai ta samu wani abu daban ma ta sa yaron a ciki, domin wannan ba zai ba yaron daman ya juya ba har ya kife a cikin cikinsa. To wannan duk irin hanyoyi da ya kamata a yi domin a ceto da yara, wato a kare yara daga mutuwa na gaggawa.